Don dabino ƙwaya ɗaya. Kaga a nan rayuwar mu tana cikin haɗari matuƙar gaske. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah maɗaukin sarki ya shirya mu. Allah ya tsarkake mana imanin mu, Allah ya tsarkake mana niyyar mu. Ana ya kamata mu dakata saboda yanayi na lokaci. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara malam lafiya, ya ji kan magabata da malamai. Allah ya sa mu zuriya malam albarka. Abinda muka saurara daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Kamin tambayoyi, akwai sako na ɗaurin aure a madadin iyalan gidan Liman Dukkuɗa a Shifa da na Malam Yahaya Gusau Shattima Sokoto. Suna farin cikin gaita yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Yusha Abdullahi Liman, Liman Yusha, da kuma amaryarsa Hafsat Muhammad Ɗan Kano Yahaya Gusau Kunmi, wanda za a yi a ranar Juma'a 3 ga watan 11 shekara 2023 bayan an gama sallar Juma'a, misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Juma'a na Kanwuri ga nan garin Gusau. Amin. Sannan kar a manta, dama kowane mako an saba gabatar da tafsiri a wannan makaranta, amma saboda ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta Allah ya albarkace shi da yin aure, wato ala Malam Nazifi, wanda sanadiyarsa aka mai da abin walima a yau. Da fatan Allah ya sa mu auren su albarka. Sai tambayoyi.
Na'am, in an taƙaita alƙali yana da akwai magana da yake. Alƙali yana son
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. A tambayar sa a nan akan zakka ne. Ya ce shi ne ya noma a gona ɗaya, ya sa waken suya da dawa. To yanzu ya ciro waken suya ɗin, Allah ya albarkace shi har ya samu buhu 8, dawa kuma bai kai gare ta ba. Shi ne yake tambaya, shin zai iya ba da dawar a matsayin zakka ba sai ya ba da waken suya ba?
Na'am, a ba a bayarwa saboda ba jinsi guda ba ne. In jinsi biyu ne, don haka ita kowane ana fitar da ita cikin jinsin. Dawa da masara ana iya haɗa su wuri ɗaya, amma ba a abin bambanta su. Lalle ba za a bambanta su ba. Na'am, to bismillah.
Wannan ce, don Allah malam, menene hukuncin duban jinjirin wata? Shin farlu kifaya ne ko farlu ainihi ne?
A fardu kifaya ne. Diba jinjirin wata in wasu sun gani sun ɗauke ma wasu. Ba wai dole ba ne sai kowan mu ya je ya dubi wata yamma. A'a, in an samu wasu kwamiti da aka aminta da su, to suna iya ɗauke ma sauran waɗanda ba su tafi ba. Insha Allah, kamar da zai da muke da kwamitota a kowane gari da kuma kwamitin sarkin musulmi, waɗanda yake kwamitota ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya amfani ya albarkace su da ilimi na falaki, suna bibiyan watan da jinjirin wata da kuma inda ya kwana da inda ya tashi. Wannan al'amari ne mai kyau ƙwarai da gaske. Na'am.
Sai tambaya ta ƙarshe ce, don Allah malam, menene hukuncin haɗe kaki da majina a lokacin azumi?
To haɗiye kaki da majina, ai da kaki da majina duk magana guda ce. Illa abin da ake nufi allazi yamkinu tarfuhu. Majinan da ta kamata a zubar sai ka haɗiye ta, to kayi laifi. Ana an saba ma shari'a. In tana da yawa, malamai sun ba da hukuncin ɓacin azumi, sai an yi ranko azumi guda amma babu kafara. In kuma ba ta da yawa, to ka aikata makaruhi. E, majinan da ta kamata a tofa sai ka haɗiye. Wannan shine takaitaccen jawabi insha Allah ta'ala. Na'am.
To da wannan za mu baiwa alƙali Malam Mustapha Sheikh Balarabe wanda zai ɗan tofa albarkacin bakin shi a kan lokaci.
Alƙali yana son ya ce. Tana zuwa ko? To
Bismillahir Rahmanir Rahim.
na'am.
Da yake dai lokaci na tafiya, na so in ɗan yi ƙarin bayani game da wasu
Na'am. To akwai shi ta'aliki na ango shi ma minti 1 zuwa 2 insha Allah. Na'am.
abin da ya shafi sadaki da malam ya yi bayani game da shi.
Na'am. Na'am.
Sannan da abin da ya shafi ɓangaren saki irin na hul'i da yake malam bai ambace shi ba.
Na'am. Na'am. Hulɗi. Na'am.
Amma da abin da ya shafi sadaki, irin saɓanin da aka samu da yake malam kuma ya bayani wannan saɓanin na rubu dinar wanda shike Siyasar duniya za a ce. Amma ni ra'ayina da wanga, ni ke hana malamai su auna da kuɗaɗenmu na irin Saudiya da sauransu.
Gaskiya ne aka
Saboda shi duk abin za a ce mu auna da abin da ba muna da saɓani da suna addini. Ni dai ga fahimta ta ba ban ce fahimta wani ba, dan kada a ce sai ga muna gaskiya malamanmu suna da kuskure nan.
Gaskiya ne.
Mai kyau ce gaskiya
Gaskiya ne.
Kuma lalacewa mu ce.
Gaskiya ne.
Idan muka dubi malamanmu na da, malamanmu da suka karantar da mu bayan Allah, ba su taɓa kamanta kuɗaɗenmu na Najeriya da suke amfani da su ba da irin waɗannan kuɗaɗe. Za a ga suna fara fitar da zakka tun daga naira kamar fam 5. Mun tashi muna ganin irin kuɗaɗen mun har zuwa sun da wuce. Ko babu sanda za ka je wajen su su baka kiyasin zakka da waɗannan kuɗaɗen na Amerika. Amma wannan malamanmu ne na boko, malamanmu ne na zamani suka danganta mu da waɗannan mutanen Amerika.
Gaskiya ne.
Ni dai ga fahimta ta, ni kuskure ne, ina ganin ana kuskure ne gare
Gaskiya ne.
Malam, fahimtar ka mai kyau ce.
A malam, wannan fahimta ce mai kyau ƙwarai da gaske.
Wallahi fahimtar ka mai kyau ce.
Eh.
Yadda aka binciken wanga, su ma sai a bincika can wurin su mu a sadaki wurin su.
Eh, kamata ya mu koma ga ɓangaren musulmi 'yan uwanmu, ɓangaren musulmi 'yan uwanmu ƙasar Saudiya,
Magana gaskiya ne, duk kamata ya mutane su
Na'am.
mu bincike ya nauyin riyal ɗinsu yake da kuɗinmu na nan.
suna suna kuɗi ana kashe musu
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In ma mu danganta da ƙasashenmu na musulmi. Amma ni gaskiya kuskure ni ga fahimta.
A kuskure ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da yake dai ba magana aka ba, in kai magana wani zai taso ce a ai wani sabon fahimta. Amma wannan gaskiya musulunci bai yarda da danganta duk abin da shafi mu danganta da waɗannan mutane turawa.
Mutane kahirai.
La tattakhizul yahud wan nasara awliya.
Min dunillah.
Qur'ani ya hana mu.
Gaskiya ne.
Amma kuma sai gashi 'yan boko malamanmu, duk da duk matsala ce ta 'yan boko malamanmu.
Na'am, gaskiya ne.
Mu kula da wannan.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kuma ni saƙo ne nika bawa ko da wasu malamai in suna su dawo da hankalinsu.
Na'am.
In Qur'ani ya ce ka bar kaza, ka bar kaza, to ka bar shi.
Aka
La tattakhizul yahud wan nasara awliya.
Ba'aduhum awliya.
Ba'dhum awliya ba'd. Domin magamin danganta harka auren mu da nauyin sadakin mu rubu dinar da dollars ta America.
Gaskiya ne.
Wannan kuskure ne, kuma ka samu musulunci da musulmi da malaman musulunci. Kuma mu tsaya ga nauyin kuɗin ƙasar mu, saboda musulunci ga shari'a al'urf, ko yaushe musulunci da amfani da al'urf, mi a ɗabi'a mutanen wuri, me suke amfani da shi, kuɗin da suke amfani da shi urf ne. Wagga naira da muke aro urf ne. Mu dibi darajar ta da abubuwan da muka saye da kana sayan tiyar dawa naira tun daga 5 ta kai 1000. Duk urf ne za mu auna da shi. Urf ne da yanayin da sayar da muka tashi. To alhamdulillah, cikin hikima ta addinin musulunci, yuridu la bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar da malam ya kawo hadisi da ya nuna cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙayyade adadin menene mi adadin inda sadaki zai fara ba. Tunda an yi sadaki zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantar da Qur'ani ga wata mata.
Na'am.
Gwargwadon musulunci yana dibin kai da za ka yi auren, mi an wadatar ka, sannan mi an yanayin ita yadda wannan mata za ka aura.
Na'am.
Kullum shi aure yarjejeniya ce tsakanin mata da miji. Dukkan don haka aka kawo tafwidi da malam ke magana tafwidi, nikahu tafwidi. Idan mace tana son kaza za ta ce ka ba da kaza. Nikahu tafwid ne. Malamai suka ce a'a, sai an kai rubu dinar. Don shi ne haƙƙi na Allah kawai da malam ya bayani. Saboda haka to cikin hikima kuma ta shari'a sai nuna cewa irin na gani ina so, irin kyautar da aka ba, irin lehe, irin mine ne, duka suna cikin sadaki. Mu gare su ɓangaren in aka je kotu ɓangaren shari'a. Duka da na gani ina so da sadaki da komi da kudu.
Malam, na ce shi ne in an zo wajen hul'i.
Eh, wajen hulɗi.
Na'am. Shi sai a haɗa.
Bare eh shi duka ba ɗai.
Shin malam, yanzu shi hul'i yanzu a kotu da mazhaban Malikiya ake amfani ko da wace mazhaba?
Saboda shi Mazhaban Malikiya ɗin ce.
Na'am.
Ai ka san hulɗi ya kasu kashi uku. La juna fi ma ibtadat bihi, ibtida'i daban.
Na'am.
Al-khul daban. Al-mubara, mubara daban, kashi uku suke. Mafi yawancin idan aka je kotu, idan aka ce ibtida, idan mace miliyoniya ce, ka aure ta 1 miliyan ibtida sai ta ce to zan baka miliyan 10 ka sake ni, ibtida ne, za ta fanshi kanta ne. Ka ga bisa yardar ta ne. Shine ibtida. Fala junaha fi mabtadat bihi. Ka kalmar Qur'ani, abin da Qur'ani ka nufi ibtida'i. Ba kul'i ba ne, ibtida'i. Eh, asalin kul'i ne ga Qur'ani. Kalmar kul'i, amma can malamai suka aka ciro shi. Amma ibtida'i ba na shi, ita da adda ka aure ta akan 200,000 da sadakinka da lehenka, na gani ina so, ka kashe 200,000 ka aure ta. Mu ga shari'a duk matsayin sadaki muka ɗauke su. Don haka matan nan ba ta su buƙatar ka, to ta baka 500,000 ta fanshi kanta, ibtida'i kenan. Idan an ce khul kuma, a turdina ilaihi hadiqatahu, to khul'i kenan. Matar ta zo ta wajen Sabi ta ce a ba ne ba ina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zan ba da buƙatar Sabi. Ya ce to ki maida mai da gonar shi. Kaga da gona ya sadaki, ibtida, khul kenan. Wannan gonar ita ya ba ta a matsayin sadaki. Shi ne khul'i, to mai da mashi da gonar shi. Malaman shari'a sun yi son in za a hulɗi abin da ka kashe ga aurenka a baka abinka. Kar ka ce ka kashe 50,000 sai an baka 100,000 kaza. Idrari ke cutawa kenan. Amma a baka abin da gwargwadon abin da ka kashe. Sannan mubara, saboda al'adunmu, saboda ita shari'a ko ta musulunci, shi a musulunci babu inda musulunci bai canza komi ba. Mubara za a zo mata a bai gagara. Sai to ina son a biya ni haƙƙina. Sai mu ce to a tahi a yi lissahi duk abin ko goro ka saye kan ba ubanta ko kan ba ko kan bawa ne, a rubuta shi a lissafa, mubara kenan. Komi da komi, ita ma abin da ta kashe ma nata, tunda ga al'adunmu ne su kawo ma gara ta dukiya, wataƙila su haɗo da sadaki da komi su kawo ma. To yanzu ka zo ka ce sai ta ba komi naka, lehenka da miyar sauransu. To ita ma sai a ce to duk abin da ya kashe mashi ta ki lissafa, amma banda tuwo tuwaye. Tunda an yi tuwo na mutum ne ka mutanen ka sun ci, nata sun ci.
Na'am.
Eh?
Na'am.
Ita ma toye-toyen da ta yi banda su duk kowa ya ci. A'a, abin da abun darin da abubuwan da ka kashe wurin ga na irin riguna, menene, ɗan kunne, kaza, ke kuma kin kawo bayan gara kin kawo 50,000 kin bashi, a sa miki abinki. Mubara kenan. Sha bambancin hulɗi. Ibtida, khul, mubara. To mafi yawanci kotun za ka ga ana mubara. A ce ai an yi lissafi tsakanin mata da miji, ya biyo ta dubu kaza, ta kashe 50,000, ya kashe 100,000. An lissafa an zame 50,000, za ta cika mai 50,000. Kaga mubara kenan. An kuɓuta, kowa ya kuɓuta da juna. To da yake dai ba lokaci, bari in ɗan taƙaita nan. Don ɗaya zan ƙara ɗan abin nan samun ɗan bayani game da bayanan da malam yayi. Allah ya sa mu dace.
Malam ya ƙara tabbatar da magana fa malam.
Amin. Allah ya saka.
Na'am.
Malam ya ƙara tabbatar da wannan magana.
Eh.
Cewa fa innan nara bil udaini tazku wa innal harba mazziquha al kalam.
Eh.
Wannan maganan daga nan yanzu tana iya ƙirƙiruwa.
Ƙwarai.
In Allah ya a samu sauyi kuma cikin harkar sadaki.
To Allah ya ba da iko.
Insha Allah.
Gaskiya malamanmu kamata mu zanna muna dubi wasu abubuwa. Eh, mu rabu da harkar tura ɗin nan.
Gaskiya ne.
Eh, wallahi tunanin mu tsaya ga addini, addini ba abin da bai tanadar ba.
Wannan magana ce da ya kamata a zauna malam kanta a tattauna ta sosai.
Kuma tunanin mu mai kyau wanda shi wallahi ko bature ko tura ko shari'ar turawa mafi za ka ga musulunci suka koyar ta.
Na'am. Eh, gaskiya ne. Ga shari'ar musulunci gaskiya ne.
Turawa kansu wallahi ga musulunci suka koyi shari'a. Kahin musulunci, kahin America da Ingila su kafa dokokinsu, wallahi cikin duhu suke dokoki na al'ada suke yi. Duk abin da suka yi Godo shi da lauyoyi da wani, wallahi daga musulunci aka yi deriving shi aka yi can. Sai dai su a tsara wani abu. Musulunci shi ne haske na komi. Sannan hususan gado, wallahi kahiran duniya sun yaba mu Qur'ani game da gado. Sun ce wallahi babu wani addini da ya raba gado kamar Qur'ani. Da yawa suna musulunta game da rabon gado Qur'ani. Saboda haka ba wani addini da ya kai musulunci da hikima da basira da gwada kai ka zan wayayye. Ka gwada duk wani mutum ba musulunci, wallahi kawanci ne. In dai za mu bi musulunci da Qur'ani da abin da yake karanta muna. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alƙali Al-Mustapha Balarabe kenan wanda ya tofa albarkacin bakin shi akan wannan batu da aka yi a yau na sadaki da kuma wato kuɗi. Yanzu kuma bari mu mai da abin magana ga ainihin wannan ango wanda aka walima a yau, wato Malam Nazifi, domin ya yi jawabin godiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Ina godiya ga malamaina, uwayena da suka yi tsayin daka ganin wanga abu ya tabbata. Ubangiji Allah ya saka masu da alheri. Allah ya saka masu da gidan aljanna. Allah ka ji kan Malam Yahuza. Allah ka ji kan Malam Usman. Ubangiji Allah ka ji kan Malam Baban Malam. Allah ka ji kan Hajiya. Allah ka gafarta musu. Allah ka sa sun huta. Mu kuma Allah ka ba mu albarkacinsu. Ubangiji Allah ka saka wa Malam Yakubu Abubakar da alkhairi. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ya Allah ka shirya mai iyali. Allah ka shirya su. Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ya Allah ka saka wa Malam Abdurrahman da alkhairi. Allah ka shirya mai iyali. Da Malam Basiru da Malam Mahmuda. Ubangiji Allah ka ban mu tare. Allah ka riƙa musu. Sun yi ɗawainiya da mu tun ba mu kai haka ba har mun kawo haka, gashi sun aurar da mu. Ubangiji Allah ka biya musu buƙatunsu na duniya da na lahira. Ya Allah, duk wanda ya hallaro ga walima, Ubangiji Allah ka saka mai da mafificin alheri. Na gode, na gode. Ya Allah ka biya ma kowa buƙatu ne na alkhairi. Allah ka biya ma kowa buƙatu ne na alkhairi. Allah ka tara mu a gidan aljanna. Allah ka haɗa mu da Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya buƙata.
Allah ka biya mana buƙatunmu na duniya da na lahira. Allah ya saka da alheri.
Allah ya biya mu gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu zuriya albarka. Ya sa wannan aure da aka yi Allah ya ba da zuriya mai albarka. Haka zalika muna ƙara tunatar da 'yan uwa ɗaura auren ɗaya daga cikin ma'anan, wato Liman Yusha, wanda za a yi a ranar Juma'a masallacin Kauri da bayan sallar Juma'a. Da fatar Allah ya kai mu kuma ya ba da ikon halarta. Amin. Allah ya ƙara ma wannan makaranta albarka. Ana ƙara ba mutane haƙuri saboda muna da babban bako mai girma wanda aka yi a wannan makaranta, wanda ɗaya daga cikin almajiran malam ne, wato wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufaci da a bashi kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wato Injiniya Yahaya Garba Gusau, yana bisa hanya zai zo domin ya yi godiya ga al'ummar da ke wannan guri akan addu'o'in da aka yi ta yi har Allah ya tabbatar da wannan mukami. Da fatar muna ƙara wa mutane haƙuri, kuma kowane lokaci daga za su shigo a wannan guri domin yin godiya ga al'ummar da ke wannan wuri. Da kuma shi malam kan shi, da fatan Allah shi ƙara ma malam albarka, ya ƙara da zuri'a, ya ƙara ɗaukaka shi, ya martaba shi, ya kasance ya koma international malam.
Allah ya ƙara.
Malamai da muka isko a nan
Ta da 'yan jarida, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ranar Juma'a, rana ce gare ni, ranar farin ciki, ranar da wani bawan Allah, malami na, masoyi na, aminin abokina ya haɗa ni wannan majalisi na addu'a na samun wannan kantoma da muka yi. Muna roƙon Allah addu'o'in da aka yi a wannan masallaci tun kamin samuwar wannan matsayi har zuwa samun shi, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wannan ya zama izina gare ni. Malam ya yi addu'a iya addu'a, malam ya yi addu'a iya addu'a. Wallahi wallahi malam bai taɓa cewa an bashi naira guda ba. Malam bai taɓa asa naira ta guda ba. Malam ya sha abubuwa, amini na ya zo ya gaya mani, in ce to ya za a yi malam ce ƙyale malam. Malam yana abu yana abu yana diban gaskiya ne, yana diban gaskiyar lamarin.
Wannan gaskiya ne.
To wannan tunani da malam da almajiran malam kai muna, Ubangiji ya Allah, Allah ya sa kada mu ba ku kunya. Ubangiji ya Allah, kar Allah ya ba mu dubaran mu. Yadda jama'ar Gusau Local Government da Gusau ta ɗaya da Gusau ta biyu sun kai murna bani kantoma. Ubangiji Allah ka sa in ta kunyar mutane. Allah bani iyawa, Allah bani iyawa ya Allah, Allah ka riƙa mani. Malam, ku riƙa mana da addu'a. Wannan shi ɗaya zai sa Allah ya sa in kai. Wallahi Gusau Local Government mulkin ta ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda Gusau tana da ƙabilu da dama, tana da mutane da dama, tana da yayi da dama, tana da 'yan boko da dama, tana da malamai islamiyya da dama. Wani da kan mai kaɗan ba da ba zai ga cewa shi ba kyauta mashi ba. To ina kira ga malam don Allah, kamar yadda an kai Allah ya kula sai kai wa nasara. Mun sani cewa yau misali mun shiga ofis, to ka tuna cewa gobe tuwa kuma za ka yi ba. Don wani ya shiga kai ya shiga kai, wani ya ta ka shiga, to ka sani cewa gobe ba kai ba ne. To insha Allah malam zan yi wani lokaci na da dama ta in iya kai na, in iya kai na, Allah ya iya mana saura. Ba ni iya 100% amma zan iya kai na, za a taya da addu'a malam. In Allah ya yarda ba zan ba ku kunya insha Allah malam. In Allah ya yarda, kamar yadda na ji wannan unguwa ta yi murna akan mai girma gwamna da ya ƙoƙarin haɗa wuta da shekara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya sa mu yi koyi da mai girma gwamna. Allah kuma ya saka muku da alheri malam. Allah ya biya ku. Dattijan da auren da an ka tara su.
Wata rana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yara suna buga, ka yi ƙoƙari ka tsaya a inda aka tsayar da kai don gudun kar ka je ka fada cikin haɗari da fushin Allah. Wannan shine abin da ake gudu, mu wayi gari mun fada a cikin wannan waƙi'a. Idan muka yi taka tsantsan, Allah ya yi mana muwafaƙa muka tsallaka, to za mu ci riba a rayuwarmu. Babban manufan aure shine bayan ka yi aure, Allah ya baka zuriya ta ƙwarai, wanda in ka mutu ‘ya'yan nan da ka bari za su yi ta maka addu'a. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da aminci ya ce, idza mata Ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in qada amaluhu illa min salat, dukkan ayyukansa sun yanke sai guda uku kawai. Sai annabi ya ce sadaqatun jariya, sadaka da kai mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi da kake yin amfani da ake yin amfani da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma wani ɗa na ƙwarai da ka bari yana maka addu'a. Wannan shine kaɗai abin da zai maka amfani. To shi wannan ɗan na ƙwarai da ake magana, kaga dole ba za a same shi ba jama'a, sai fa ta ɓangaren aure na ƙwarai, sai ɓangaren ciyar da matanka abinci na halal. To iri-irin waɗannan al'amura akwai matsaloli, da haka ana buƙatar a samu maslaha a tsakanin uwaye maza da uwaye mata. Shi dai sadakin nan ga yadda ya kamata ya zamo, kayayyakin da ake jibgawa su kuma ya kamata a sassauta, tunda ba shari'a ta ɗora mana su ba. Mafi yawan waɗannan kayayyaki mu muka ɗora ma kanmu su. Kaga a ƙarshe abin da duk aka ƙirƙiro ba shari'a ba, wallahi sai an bashi. Yau da gobe sai an bashi. Don haka kuma shine abin da yake faruwa a yau. Allah maɗaukin sarki ya mana magani. Allah ka yi mana muwafaƙa. Allah ya kawo mana sauƙi. Na'am, to wannan shine ɓangaren aure. Ɓangaren saki kuma Allah ya tsare.
Akwai kalamai da muke waton furuta su a cikin lamarin aure wanda wajibi ne mu yi taka tsantsan da su. A cikin waɗannan kalaman waton dole mu yi taka tsantsan da su, don akwai kalaman da suke bayarwa zuwa ga saki. Akwai kalaman da suke bayuwa zuwa ga saki, amma ba mu san su ba. To kuma idan ka aikata abu akan jahilci, sai ka fahimci al'amdu wal jahalu huma siyani fatabtadi al-awwala thumma thani. Da jahilci da ganganci duk magana guda ne a wajen ɓangaren malamai. Magana guda ce, babu bambanci ka ce a to ni wallahi ban sani ba. Don haka amma talaq fa huwa ma'khudun min qawlika atalaqatu naqata fantalaqat. Na saki taguwa ta tafi, ai idza arsaltaha min iqalin aw qaidin. Idan ka saki taguwa daga dabaibaya ko kuma daga wani ɗauri da kai. Fa kullu zati zawji muwaffaqatun inda zawjiha. Dukkan mace da aka ce tana da miji, to yanzu kaman da baibaya aka yi mata a wurin mijinta.
Na'am.
Fa idza faraqaha atalaqaha min wafaqi. Idan ya sake ta, to kaman ya warware ta daga wannan akalan da aka daure ta da shi. Wannan kuma gaskiya ne.
Na'am.
Wa talaqu lughatan, abin da ake nufi da saki a lugar Larabci al-inqita, shine yanki alaka. Allah ne ya kulla alaka da ya ce zawwajtuhu iyaha ala fara'idillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam bi sharti imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Daga ran da aka yi haka, shikenan fa magana ya tabbata kenan, aure ya tabbata. Kaga an daura aure. Daga ranar da ya buɗe baki yayi saki, ya ce da matansa, ya kalli matansa sai ya sake ta, shikenan kuma. Da ya ce wa talaqu lugatan al-inqida'u wa dhahabu, shine inqita'i, yankewan aure da kuma tafiya. A istilahi shine halul isma al-munaqidatu bayna zawjayn, kaman yanke igiya ko warware wannan alƙawari da aka yi tsakanin mazaje guda biyu. Wa hadha amrun ja'alahu Allahu bi aidil azawat. Shi al'amari na saki al'amari ne da Allah ya sanya shi tsakanin mazaje duna zawjati, amma banda mata. Wa huwa ala qismaini. Shi saki na aure ya kasu kashi biyu. Mubahun, akwai saki da ya halatta, wa huwa talaqu sunna, shine sakin sunna. Allah ya ji kan malam da rahama.
Amin.
Malam ya ce babu sakin sunna sai dai sakin da sunna ta ce in za ka yi ka bi wannan hanya.
Mm.
Ya ce in mun ci a talaqu sunna, kenan muna nufin sakin da sunna ta ce, ma'ana kenan akwai saki sunna ne. Malam ya ce wanda in ka ɗauki wannan ma'anan ba za ta fito ba. Sai dai a sunna in za ka saki matanka to akwai shuru. Na farko dai kar ka yi saki uku, kar ka yi saki biyu. In za ka sake ta, ka sake ta saki ɗaya. Wannan sunna haka ta tsara. Na biyu, kar ka sake ta tana jinin haida. In za ka sake ta ya zamo ba a dan kira bi duhu, bayan ta kare tsarkinta gaba ɗaya na haila, sa'annan kuma ka yi wannan sakin, saboda kar wajen idda abin ya rikitas, kar ya rikitas. Akwai shine wannan shine saki na bid'a, kamar mutum ya saki mace a cikin kalma ɗaya ce ya sake ta saki uku, wa talaqu salas fi kalimatin wahida.
Mm.
Ka saki mace saki uku a kalma ɗaya, wannan saki bid'a ne, kuma ya tabbata saki uku nan babu karkarewa.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Me yake nuna mana? An saki mace saki uku a lafazi ɗaya saki uku ne. Sai mu koma cikin Muwaɗɗa na Imamu Maliku rahimahullah, ya kawo mana asar daga Umar ɗan Abdul Aziz, Allah ya ƙare da shi.
Amin. Amin.
A halifancin Umar ɗan Abdul Aziz akwai wani mutum da ya samu matsala da matansa.
Subhanallah.
Kawai sai ce da ita anti ɗaliqun mi'a, na sake ki saki 100. Saki 100. Kaga dai ya ɓaci. Ko nan garin Gusau akwai wata anguwa da wani ya saki matansa saki 1000. An gasa mai malam. Ya sha wahala, ya ce wallahi. Ta ce malam ka sake saki, ya ce wallahi 1000 na miki, 1000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga bala'i yayi bala'i. Allah ya sawaka. To wannan saki, wato wannan saki in an yi shi uku a cikin kalma ɗaya, malamai suka ce saki ɗaya ne, domin wato saki uku ne, domin ya faru a zamanin Umar ɗan Abdul Aziz.
Mm.
Wani mutum ya saki matansa saki 100, sai magana ta yawo a gari, wani ya saki matansa saki 100. Umar ɗan Abdul Aziz ya ce a kirawo shi.
Mm.
Kawai sai aka kirawo shi.
Ana zuwa aka tallabo shi, nawa kai ma matanka saki? Ya ce 100.
Subhanallah.
Sai ce masa to ba a saki 100, kayi wasa da shari'ar musulunci. Don haka mun tabbatar maka da uku. Su kuma sauran 97 a ji a mai bulala adadin 97, an ladabtar da shi don gaba kar wani ya maimaita.
Subhanallah.
Allah ya sa mun fahimta.
Amin.
Wannan shine abin da shari'a ta tsara. Ya kamata kenan a ce mu yi taka tsantsan. Ya kamata mu yi taka tsantsan. Lokaci akwai rukunai na shi sakin aure. Na farko, muƙi tsala, a samu inda za a saki auren. Na'am, kamar a ce baka da mata sai ka ce na sake ta. To wa ka saka? Kaga babu. Sharaɗin sakin kuma ya zama musulmi ne.
Na'am.
Ya zama musulmi ne shi mai sakin aure.
Na'am.
An gane? Bayan musulmi kuma ya zama baligi ne. Da ƙaramin yaro za a ɗaura mai aure da ƙaramar yarinya, a shari'a ya halatta. Amma in yayi saki, to wannan saki ba a tabbatar da shi.
Na'am.
Eh, na'am. Abu na biyu aka ce sharaɗi ya zama musulmi. Kenan fala yan aqidu talaqul kafir. Ba a hukunta sakin kafiri. Mutum da yana kafiri ya saki matansa saki biyu. Sai gashi ya musulunta, ta musulunta. To wancan abin da suka yi a kafirci ba a ɗaukansa a musulunci a lissafi, ba a sashi a lissafi.
Allahu Akbar.
Musulunci ya kore wannan, al-islamu yajibu ma qablahu.
Na'am.
Na'am. Wala sabiyin, ba a lissafa sakin ƙaramin yaro, wala man zala aqaluhu bi jununi, ko wanda hankalinsa ya kushe saboda hauka. Mutum ne ya shaye-shaye ko kuma yana da ciwon hauka sai ya saki matansa, wannan ba za a lissafa shi cikin saki ba. Wasu qur'anu bi khamrin aw nabizin al-mashhur nufudu talaqi. Amma wanda ya shaye-shaye, ya sayo kayan maye ya sha, sai ya saki matansa, wannan ƙaulan wahida an zartar masa da wannan saki, kamar yadda ya zo cikin risala na Ibnu Abi Zaid al-Qairawani rahimahullahu ta'ala.
Amin.
Na'am. Amma wannan shine haka. Fa in dallaka fi tilkal hala, wato amma inda ya zamo wani abinci ne ake ci, amma bai san akwai kayan maye ciki ba, sai da ya ci kawai sai maye taso masa, sai ya saki matarsa a cikin wannan halin, wannan ba a zartar da shi cikin saki, saboda an yi masa rufa-rufa, bai san abin da ake ciki ba.
Na'am.
Wannan shari'a ba za ta ɗauke shi a cikin wannan halin ba. Fa innahu in talaqa fi tilkal hala la yalzamuhu talaqun ijma'an. A haɗuwar malamai gaba ɗaya ba a zartar mai da saki.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Wannan shine abubuwa kenan. Sai kuma muhalli na saki shine a samu mata, a samu kuma sharaɗin an ɗaura aure, an ɗaura aure. Wanda harshensa ya rigaya zuwa ga saki, bai yi niyan saki ba, yana kiran matansa kawai sai harshensa ya riga, ya ce mata na sake ki, to wannan ba a ɗora shi a cikin saki.
Na'am.
Mutumin da bai yi niyya ba kawai sai furuci ya fito, to wannan ba a zartar da shi ciki. Wannan na farko kenan. Na biyu, akwai ɗalaƙul mukrah, sakin da aka tilasta. Kawai wasu suka tare mutum cikin kwararo, ko ka saki matanka ko mu kashe ka.
Subhanallah.
Kawai shikenan sai ce na sake ta. To wannan saki ba a zartar da shi a shari'ar musulunci. Ba a zartar da wannan saki. A lafazi na saki, amma lafzu fa yanqasimu ila sarihin wa kinaya. Akwai alfaz wanda yake ɗaukan ma'anan saki, akwai abin da bai tafiya akan ma'anar saki. Sai in kai miji ka ce a ni saki nake nufi, shikenan.
Na'am.
Eh, shikenan. Kaga a fasarihu ma fihi lafzu talaq ala ayyi wajhin kana, mislu an yaqula anti taliqun. Misali mutum ya ce wa matansa ke sakakka ce.
Na'am.
Kana ce wa matanka ke sakakka ce, to wannan kam fa yalzamu bi hadha talaq, wannan ya lizimta a ce saki. Kana ce matanka anti taliqun, ke sakakka ce, to wannan saki ɗaya ne. Wala yaftaqiru ila niyya, ba a buƙatuwa zuwa gani ya ce ai ban yi niyya ba. Baka yi niyya ba? Ina ruwanmu da baka yi niyya ba?
Na'am.
Ai tun da dai har ka riga ka buɗe baki ka tabbatar mata da wannan, to shikenan a shari'a musulunci wannan abu ya riga ya tabbata. Wala yaftaqiru ila niyya, ba a buƙatuwa zuwa ga niyya. Wa mutlaquha wahida, wannan a saki ɗaya ake lissafa shi, ba a lissafa shi akan sake-sake ne da yawa.
Na'am.
Illa an yanwiya aksara, sai inda yayi niyya ya ce a ni fa da kuka jima na ce na sake ta, ina nufin saki biyu ne ko saki uku ne, shikenan fa yalzamu biha, wannan ya lizimce shi. Wannan shine zahiri.
A kinaya wannan fa zahiru mithlu qawlika anta khaliya wa bariya wa hiya kasarih. Mutum ya ce wa matansa ke fa wofintatta ce ko ke fa kubutatta ce, yanzu ba zaman aure fa kike ba, zaman kanki kike gidan nan. Wannan saki ne kaulan wahida, sarihi ne, yana ɗaukan sarihul kalam.
Subhanallah. Mm.
A fi annahu la tuqbalu da'awahu fi ghairi talaq. Lokacin da kace matanka ke fa zaman kanki kike a gidan ne, ya ce ni ba saki nake nufi ba, a'a, nan ba za a karɓi maganarka ba, wannan saki ya tabbata a ciki, ba wanda zai iya karkare maka wannan.
Na'am.
Eh, ba wanda zai karkare maka wannan. Amma lokacin da kace matanka izhabi wa sarifi, tashi ki tafi gidanku, ki tafi gidanku, to fa tuqbalu da'awahu fi nafihi wa adadi.
Mm. Mm.
Wannan ana iya karɓan wato abin nan tawili da yi. Yace a'a, da na ce mata ta tafi gidansu ina nufin ta zai ta kwana biyu ta dan ji yadda ake ji, amma ba ina nufin na sake ta ba ne.
Na'am.
Wannan a shari'a musulunci ya halatta, ba saki ba ne.
Mm.
Eh, ya ce yayi haka ne dan ya dan yi mata wato horo. Wannan babu laifi a cikin wannan al'amari.
Na'am. Allahu akbar.
Wa amma ma yaqumu maqamal lafzi fa anwa'u. Akwai abin da yake tsayewa daga matsayin lafazi, shi kuma nau'o'a ne da yawa, nau'o'a ne da yawa, kamar al-isharatul mufhima wa hiya al-mu'tabara min al-akhras fi talaq.
Mm.
Kaman kurma, da kurma ya faɗa da matansa, kawai sai ya mata haka, izhabi, ya yi mata haka, to hakan nan saki ne,
Na'am. Na'am. Mm.
saboda shi a wurinsa hakan shine magana. Izhabi, ya mana yana mata haka shikenan ta saku.
Subhanallah. Mm.
Ko a sallah ne ka zo ka tambayi kurma makulli haka yayi maka haka, to yayi magana, sallah ta ɓaci.
Mm. Na'am.
Amma kai da Allah ya buɗa maka kana iya magana, aka yi maka magana kai haka, to ka aikata makaruhi, sallan ka bata ɓaci ba. Amma a wajen kurma ɓacin sallah ne.
Na'am.
Kaga wannan ya kamata a kiyaye haka. Na'am. Akwai at-talaqu min al-qadir ala nuduk. Kaga huruci ga wanda Allah ya bashi ikon ya zance, yana gaya matansa da sarihul kalam, shikenan. A fa in kataba al-kitaba bi talaqi wa huwa azimun ala talaqi wa qa alaihi ma katabahu.
Na'am.
Lokacin da mutum ya rubuta takardar saki, kawai ya samu wasu kuɗi yana cikin murna ya ta rubuta matarsa takardar saki. Suka ce to ai mai rubuta takardar saki bai rabuwa da ɗayan halayen nan guda uku, imma dai ya zama aziman aw mustashiran aw la niyata lahu, waqa'a biha amla wasala biha amla.
Subhanallah. Na'am. Mm.
Takardar nan ta sadu da matan ko bata sadu ba? Ma'ana ya rubuta takardar saki amma takardar bata kai ga matan ba, sai ya tattara takardun sa ya ƙone.
Na'am.
Wannan har a shari'a bata saku ba.
Mm.
Amma lokacin da ya rubuta yana shawara ne, ya rubuta takardar saki amma sai na ga wani da wani, zan tambaye su shawara, in sun ban shawara in sake ta, to yau ba zan kwana da ita ba, zan sake ta.
Na'am.
Kafin ya samu waɗanda za su ba shawara, sai matan ta shigo ɗaki, sai ta ɗauki takardar ta karanta, shikenan saki ya tabbata.
Allahu akbar.
Amma lokacin da takardar bata sadu da ita ba, to ba a rubuta wannan daga cikin hukuku na saki.
Ya.
Wannan ya kamata mu kiyaye haka.
Na'am.
Allah Ubangiji ya kiyaye mu.
Amin.
A alfazu na saki a shari'ar musulunci al'amura ne masu yawan gaske, wanda kuma ya kamata a ce ma'aurata su yi taka tsantsan da su.
Mm.
Akwai lafazin da yake ɗaukan saki uku ne, kamar inda namiji ya ce ma matansa in kin yi kaza bakin aurenki, kaga bakin aurenki, wannan saki uku ne.
Mm. Na'am.
Ko lokacin da ka fawwala ma matanka saki, ka ce mata in kin ga dama ki zauna gidana, in kin ga dama ki fita na saki ki, duk wanda kika ɗauka yayi. Ta ce to na ɗauki saki, to wannan saki uku ne.
Na'am. Subhanallah.
Tana fita saki uku ne. Shine ma'ana habluki ala gharibi, igiyan sakinki yana kanki. To irin waɗannan alfa yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a ce mu yi taka tsantsan da su, a ce mu yi taka tsantsan da su.
Na'am.
Dalili, in ba mu yi taka tsantsan ba, al'amarin ba zai haifa mana ɗa mai ido ba, ba zai haifa mana ɗa mai ido ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Dalili kuwa, kana ganin kana zaune da mace kamar zama ne na shari'a, ashe tuntuni an rabu, ba a san an rabu ba.
Subhanallah.
To shi yasa wasu al'amuran sai an yi taka tsantsan da su, wasu alfaz na kalam sai mun yi taka tsantsan da su.
Mm.
Muna da ƙarancin lokaci ƙwarai da gaske, da haka irin wannan ba za mu samu daman ci gaba ba. Amma alhamdulillah, tunda ana na akan hanyar karatu, ana kan hanyar makaranta, kulla yaumin muna ta kan jin bayani daga malamanmu, suna ƙara zaƙulo mana irin waɗannan alfaz da abubuwan da ya kamata mu yi taka tsantsan da su.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
Saboda shi yanayi na lokaci in ya zo, To dole ana hukunta al'amari kan yadda ya zo. Wannan hali da muka samu kanmu a ciki, ga saurin fushi yayi yawa, ga yanayi na tsanani. Akasarin mata ba su damu da yanayin samun ka ko rashin ka ba. Su kullum abin da suke so kawai a ba su, kullum abin da suke jira a kawo. Kai kuma kana can kana ta naka wahala, kana can kana ta naka faɗi tashin. To ala ayi hal, iri-irin waɗannan al'amura in suna faruwa, to al'amari kulla yaumin ƙara rikicewa yake. Don haka wajibinmu ne jama'a sai mu ƙara taka tsantsan da yanayin da muka samu kanmu a ciki. Idan ko ba mu yi taka tsantsan ba, to za a wayi gari fa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sai kaga yana ta faruwa. Annabi yana cewa wala taqumu sa'a illa ala ashararin nas. Alkiyama ba za ta tashi ba sai shegu sun cika duniya. Shegu sai sun cika duniya. Hadisin Huzaifatul Yaman wanda yake da ban tsoro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen alkiyama zaka isko masallaci babba an cika shi ana sallah. Annabi ya ce in liman ya kai ƙarshen Fatiha, in aka ce amin sai ka rantse da Allah masallacin da ya tsage saboda ɗan adam ɗin da ke ciki. Manzo Allah ya ce tun daga kan liman ɗin har ma mun babu mutum guda mai amana cikin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaban hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wala taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tsayu ba sai rana ta fito ta faɗi babu wanda zai ce la ilaha illallah a bayan ƙasa gaba ɗaya.
Allah sauke.
Amin, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
A gaba hadisin Huzaifa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsayu ba sai mutum ya fito ƙofar gidansa ya ga ana zina da ƴarsa ta cikinsa, ta cikinsa a filin wuri ba a ɓoye ba.